Me ya faru ne? Naziru Sarkin Waƙa ne yi wani furici wanda ya mutsa hazo a kafafen yaɗa labarai. Mawaƙin ya yi wasu maganganu ne wanda suka tada da kuma ɓata ran masu sana'ar mining, inda mawaƙin yake cewa wannan harka ta mining harka ce ba ta talaka ba, ta fi ƙarfin talaka, bai kamata a ce talaka ya tsoma kansa a cikin wannan harka ta mining ba. Mawaƙin ya ƙara da cewa dukkanin talakan da ya kasance ya tsoma kansa a cikin wannan harka ta mining, to zai kasance cikin talauci da kuma samun walwala da jin daɗi na rayuwa. A cewarsa, idan yau ka ga mutum da suturar kirki, to lokaci mai zuwa idan ka dawo ba lallai ka tarar da shi a cikin wannan sutura ta kirki da ka gan shi ba, sai dai ka gan shi a cikin tsimma sutura, saboda ci baya da zai samu kasancewar ya faɗa cikin wannan harka ta mining. Naziru Sarkin Waƙa ya ƙara da cewa gwargwadon mining ɗinka, gwargwadon talaucin da za ka kasance a ciki. Hakika wannan magana ta matuƙar ya mutsa hazo ta kuma janyo cece-kuce a kafafen yaɗa labarai, inda mutane da dama, matasa maza da yara, manya da yara, suka rinka mai masa maradi da martani akan waccan magana tasa da ya faɗa. Wasu daga cikin matasa suna ganin cewa wannan sana'a ta mining ta fi rufin asiri da nuna halacci akan sana'ar da ike yi ta waƙa, inda suka ƙara da cewa harkar da ike yi ta waƙa harka ce ta maula da roƙo, wanda wasu suke ganin cewa da su kasance suna roƙo da maula a cikin waƙoƙinsu tare da yin ƙarairayi da faɗar wasu abubuwan da ba gaskiya ba ne ba, gwara su durfafi wannan harka ta mining domin samun halacci.